A lokacin da suke haƙar ma'adanai, wannan bawan ya samu lu'ulu'u mai ƙyalli. Nan take ya kai ma wani soja, yana fatan sojan zai bashi 'yancinsa. Ganin haka sojan ya ji daɗi, ya tambayi bawan, "Me kake so a matsayin ladar wannan?" Bawan ya nemi 'yancinsa, amma sojan na jin haka ya ja shi wani bakin rami mai zurfi. Ya soke bawan da wuƙa, sannan ya jefar da shi cikin ramin a gaban idanuwan sauran bayin. Yaron nan yana kallon yadda mahaifinsa ya mutu, nan take ya yanke shawara mai ƙarfi zai 'yantar da sauran bayin. Ya ruga ya ƙwace lu'ulu'un daga hannun soja ba tare da waiwayawa ba. Ya nufi gefen dutse yana ɗaga hannayensa sama a matsayin alama. Ganin haka bayin su ma sun yi irin alamar. Yaron ya yi murmushi, ya gane kowa yana tare da shi. Ganin abin da ya sarkin ya ba da umarnin a kashe shi. Aka ja shi zuwa wani babban dandali domin a hukunta shi gaban kowa da kowa. Duk da haka yaron ya fara yin alamar 'yanci. Ganin haka taron jama'a suka fara ihu, "Muna tare da kai." Bisa umarnin sarki aka shirya za a kashe shi, amma a daidai lokacin da mai kisan ya ɗaga takobinsa, yaron ya ɓace ɓat. Sai ya sake bayyana a cikin wani kogo, a gabansa akwai wani babban lu'u-lu'u, abun ya bashi mamaki. A daidai lokacin haske mai launin shuɗi ya karaɗe gurin tare da wasu matsafa sun kewaye shi. Suka bayyana masa cewa su ne masu kula da daidaiton wannan duniya, kuma sun cece shi ne domin shi zai kawo zaman lafiya a wannan duniyar. Suka haɗa masa duk wani tsafin da suke tare da shi, yaron ya zama na yafi kowa ƙarfi a duniya.